Yanzu haka dai takunkuman da ake kakaba ma ƙasar Nijar ne za a iya cewa babbar damuwarta. Shugaban wato ƙasar wato Turkiya Recep Tayyip Erdogan wanda ya tabbatar da cewa ba su aminta da dukkan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar Nijar ba. Wannan dai za a iya cewa wasu abubuwa ne ke ci gaba da fitowa wanda Erdogan ɗin wato ya ƙara da cewa bugu da ƙari kuma ba za mu amince da tura sojoji don yaƙar ƙasar ta Nijar ba. A gefe guda kuma wato za a iya cewa ya yi kira ga sojojin juyin mulkin, ma'ana da su mayar da mulki ga farar hula a cikin salama kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma dai za a iya cewa babban abin da ya fi jan hankalin ƙasashen duniya dangane da wannan kifar da gwamnatin ta wato a Muhammad Bazoum, za a iya cewa a batun ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar takunkumi yanzu haka dai ya fi jan hankali. Duba da yadda yanzu ma haka ana fargabar cewa yara kusan sama da dubu ko kuma a miliyan 2 ne ke fuskantar wato rashin wato magani da ma wato abinci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka da muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da kuma wasu abubuwa da suka faru bayan kifar da gwamnatin wato Muhammad Bazoum, wanda za a iya cewa an shiga yanayi da dama da kuma wasu wato hali wanda za a iya cewa mara daɗi, kasancewar wato takunkuman da aka kakaba ma ƙasar ta Nijar sun shafi abin da ya shafi tattalin arziki da kuma wato rayuwar yau da kullum. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan kuma tattauna da kuma wato tawaga da ECOWAS ɗin ta tura domin dai ma'ana a samo ko kuma a lalubo bakin zaren ya kasance an samu mafita a kan lamarin, sai gashi kuma har yanzu dai wato da sauran rina a kaba. Kasancewar dai bayan da ECOWAS ɗin ta gama ganawa da wakilan wato sojojin na Nijar, sai gashi kuma shugaban wato sojojin Janar Tiani ya tabbatar da cewa su yanzu haka ma sai sun shekara 3 kan mulki. A daidai lokacin da kuma ƙasashen duniyan wato suke ci gaba da wato nuna cewa sojojin ya kamata su sauka, musamman ma ƙasashen da ke goyon baya wato ƙungiyar ECOWAS ɗin, kusan ƙasashe guda huɗu kenan. Yanzu haka ita kuma wato Nijar ɗin tana samun goyon baya daga al'ummar ƙasa, inda za a iya cewa ake ci gaba ma da zanga-zangar nuna ƙin jinin ƙasar Faransa da sauran ƙasashe. Sai dai kuma yanzu haka manyan ƙasashe irin wato su Rasha da ita kuma wato a Turkiya ɗin, za a iya cewa ƙasashe da dama ne ke ci gaba da goya ma ƙasar ta Nijar baya. Sai dai kuma har yanzu duk da wannan goyon bayan da Nijar ɗin ke samu, wato manyan ƙasashen suna da wato burin ganin cewa an maida mulkin hannun farar hula, domin kuwa ana ganin hakan shi zai fi zama alkhairi da kuma samun sauƙi ga al'ummar ƙasa. Duba da yadda ake cikin wannan yanayi, za a iya cewa su kuma a sojojin suke ci gaba da kafewa akan waccan a manufa tasu, ma'ana ta kifar da gwamnatin, kuma suna nufin a yanzu haka ma ba za su miƙa wannan mulki ba. Wannan shi yake ƙara jan hankalin mutane sosai da sosai, kuma ana ganin cewa akwai damuwa ƙwarai da gaske tabbas akan wannan al'amari. Duba da halin da al'umma suke ciki, ya kamata a ce a sojojin sun duba a yanayin da ake ciki domin a su haƙura a samu salama.